Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ƙaddamar da titi mai tsawon kilomita 35 da ya haɗa gadar Gayan da ke ƙaramar hukumar Igabi da Kujama Junction a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Mai taimakawa gwamnan a kafar sada zumunta, Abdallah Yunus Abdallah, ya bayyana haka a shafinsa na Facebook, ya ce wannan muhimmin aiki ya haɗa da gada mai tsawon mita 130. Kwamitin raba kuɗaɗen asusun tarayya ya raba jimillar naira tiriliyan 1.9 daga kuɗaɗen shiga na watan Disamba 2025 ga gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomin Najeriya. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin babban akanta na tarayya, Bawa Mokwa, ya fitar ta ce an raba kuɗaɗen ne a taron FAAC na watan Janairun 2026 da aka gudanar a Abuja. Jam'iyyar ADC ta yi gargaɗin kan rahotannin da ke cewa ana tilastawa ma'aikatan gwamnatin yin rijistar jam'iyyar APC saboda siyasa. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ADC, Bolaji Ahmed, ya fitar a ranar Lahadi, jam'iyyar ta ce an samu rahotanni masu yawa daga jihohi da dama inda ake ƙoƙarin matsawa ma'aikatan gwamnati lamba su shiga cikin tsarin rajistar APC. Jam'iyyar ta bayyana lamarin a matsayin wani ƙoƙari da ake danganta shi da shugabancin ƙasa na APC, inda ake amfani da matsin lamba ta fuskar aikin yi domin tilastawa mutane su yi rajista. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya amince da sabbin naɗe-naɗe da ƙarin girma a wasu muhimman hukumomin gwamnati. Bayanin hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar a ranar Litinin. A cewarsa, daga cikin muhimman naɗe-naɗen akwai Abubakar Matawalle a matsayin muƙaddashin daraktan janar na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Ya ƙara da cewa an ƙara wa Yusuf Muktar girma zuwa babban sakatare. An naɗa Rahama Malam Alhaji a matsayin provost na cibiyar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, yayin da jarumar Kannywood Ainau Ade aka ƙara mata girma zuwa babbar mai taimakawa gwamna ta musamman akan harkokin Kannywood. Gobara ta tashi da sanyin safiyar Litinin inda ta ƙone wasu sassan kasuwar Singa da ke kan titin Bello Road a cikin birnin Kano. Lamarin dai ya faru da misalin ƙarfe 5 na safiya. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Abdullahi, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda yake cewa an tura jami'an kashe gobara nan take domin shawo kan wutar. Ya ƙara da cewa jami'an da aka tura sun yi aiki tuƙuru wajen kashe wutar da kuma hana ta yaɗuwa zuwa sauran sassan kasuwar. Takaitattun labarin kenan. Kar ku manta ku following, ku liking, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.